Shirka, wa iyazu billah, Allah ya kare mu ya tsare mu. Saboda shi boka baya iya bada haihuwa. Wannan cikin aikin Ubangiji ne, kuma shi kaɗai ke iya halitta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wayewar wannan safiya ta Lahadi, wadda Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikon shi ya sa muna da rabo na rayuwa da za mu halarci wannan muhadara wadda an tsara za a yi ta tun cikin azumi. Allah kuma bai nufa ba sai yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kawo mu ranar da za a yi, kuma duk wanda Allah ya sa ya tsinci kanshi cikin wannan wuri, to gaskiya ‘yan uwa ya ce alhamdulillah. Saboda ko daga kallon flyer kaga topics ɗin da za a tattauna a kai, kai ka san ka samu kanka wannan wuri wani opportunity ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Don haka don Allah za a tattauna topics masu muhimmanci. Mu yi haƙuri, mu mai da hankali, mu saurara, mu samu abun da muka ɗauka wanda za mu tafi da shi. Wannan muhadara da za a yi specifically saboda mu za a yi ta. Shi yasa ma theme ɗin aka sa mishi mace uwar al'umma. Ko daga jin wannan theme ɗin zai sa ka kwaɗaitu, har ka ji kana son ka saurara. Don haka don Allah ‘yan uwa mu mai da hankali mu saurara, mu samu abin da mun ka tafi da shi. Wani lokaci in ana yin irin muhadarar ga, ilimi ne mai girma wanda za a tattara a samu topic a tattara a basuwa. To in kuma ka yi missing, ka yi missing abubuwa da yawa kuma wanda baka da tabbacin kana da damar da zaka ƙara samu. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu ikon saurara, ya kuma ba mu ikon amfani da abin da za a yi. Malamanmu da za su gabatar, Allah Ubangiji ya yi musu jagora, ya ƙara musu haske cikin abin da za su faɗa, mu kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za a faɗa. Kamar yadda kuke gani, muna da malama wadda ita za ta gabatar da ƙasida ta farko. Topic ɗin sunan shi illolin shirka, ma'ana guje ma shirka da kuma muhimmancin riƙo da tauhidi, shine topic na farko wanda za a fara. Muna da malama mai gabatarwa, Malama Amina Aliyu Buhari, ga ta nan zaune tare kuma da alarammiya Malama Zainab Zubairu. Bayan ta gama kuma muna da Malama Shafa'atu wadda ita ce za ta yi muna ta'aliki insha Allahu. To alhamdulillah, ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata in miƙa bututun magana zuwa ga malama wadda za ta yi muna, alarammiya dai ta fara muna da karatun Alƙur'ani, saboda yana da kyau duk abin da za a fara a fara da karatun Alƙur'ani ko? To don haka insha Allahu za mu ba mu alarammiya, idan ta ja muna baƙi sai malama ta fara bisa ga topic ɗin da za ta yi muna insha Allah. Alarammiya, tafaddali mashkuran, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
To Malama Amina, insha Allah za mu miƙa abun magana gare ki, za ta yi mana taƙaitacciyar ƙasida wadda ba za ta wuce cin minti 15 ba insha Allah.
Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna muna wannan rana da za mu gabatar da muhadara a cikin islamiyyar mu ta Raudatul Islam wadda ke Badariya, Birnin Kebbi, Kebbi State. Idan ina iya tunawa, kamar jiya jiya ne muka fara Ramadan, muka taru a nan muka buɗe tafsir tare da malamanmu, har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna muna ƙarshensa, muka rufe tafsir tare da albishir da cewa bayan sallah za mu gabatar da muhadara. Cikin ikon Allah da iyawarsa, Allah ya nuna muna wannan lokaci. Tabbas wannan abun godiya ne. ‘Yan uwana mata, wannan muhadarar tamu ce, kamar yadda mai gabatarwa ta ambata. Za mu yi taƙaitaccen bayani akan illolin shirka da kuma muhimmancin riƙo da tauhidi. Tabbas wannan maudu'i mai girma ne sosai, kuma ko da za a ɗauki sati ɗaya ko wata ɗaya ba za a gama tattaunawa a kansa ba saboda muhimmancinsa. Amma dai a taƙaice, a matsayinmu na ɗalibai waƴanda yanzu ma suke farawa, za mu yi ƙoƙari mu taɓo ɓangarori masu muhimmanci da suka shafi wannan maudu'i, kuma mu yi ƙoƙari mu ta'allaƙa shi ga rayuwar yau da kullum ta zamantakewar mu mu mata. Kafin mu fara, yana da kyau sosai mu fahimci tauhidi. Me ake nufi da tauhidi? Wannan ba shine farko da kuke jin tauhidi ba. Tun daga yaro ma idan ya fara zuwa islamiyya, zai dawo gida yana rerawa a waƙe, shuka-shukan musulunci guda nawa ne? Za ku ji ya ce na ɗaya tauhidi. To, shi tauhidi yana nufin kaɗaita Allah da tsalkake sa a cikin bauta. Kaɗaita Allah da tsalkake sa a cikin bauta. Sannan kuma tauhidi ya ƙunshi wata kalma mai mahimmanci, shi yasa ya zamo jagora, ya zamo foundation, ya zamo kan gaba a cikin addinin musulunci. Wato kalmar ita ce la ilaha illallah. La ilaha illallah. ‘Yan uwa, kalma ce wadda take nuna muna cewa babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wato Allah ne shi kaɗai abin bauta, babu wanda ya cancanta a bautawa sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na faɗa muku a baya tauhidi ya ƙunshi kalmar la ilaha illallah. Wannan kalma ta ƙure girma da daraja.
Saboda girmanta ne aka halicci dukkan ɗan adam, da ni da ke magana da ku da kowa da kuma har aljannu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'aninsa mai girma, wa ma khalaqatul
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wato Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗa mana da kansa cewa bai halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta masa. Wannan bauta ita ce mi? Tauhidi, kaɗaita Allah, a bauta masa shi kaɗai. ‘Yan uwana, duka annabawa da manzannin da aka aiko, an aiko su ne saboda kalmar la ilaha illallah, saboda girmanta ne aka aiko su. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cewa walaƙad ba'athna.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Walaƙad ba'athna, za ki sake ja mana ayar. Ƙara jan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wannan aya tana gaya mana cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko a cikin kowace al'umma. Duk manzon da anka aiko ma wata al'umma ko annabi, an aiko su ne ani'budullaha, wato da mu bauta ma Allah shi kaɗai, kuma mu nisanci ɗagut. Wato wannan dai kalmar ta tauhidi ce Allah yake ƙara jaddada muna muhimmancinta da dalilin aiko manzanninsa da annabawansa. ‘Yan uwana, ina son ku fahimci ɗagut duk wani ne wanda za a bauta ma tare da yardarsa. Wannan ko shehinku ne, ko malaminka ne, ko fasto ne, ko wani boka ne, ko mijinki ne, dukkan wanda za ki bauta ma bayan Allah kuma ya yadda da wannan bauta, shi ake kira da ɗagut. Shi tauhidi yana da kashe-kashe har guda uku. Akwai tauhidin Rabb, wato tauhidin da ya ƙunshi kaɗaita Allah da ayyukansa. A kaɗaita shi shi kaɗai, a gazgata kuma a yadda. ‘Yan uwa, akwai alkhalq, wato halitta. Allah kaɗai ne ke iya yin halitta. Dole da ni da ke da kowane musulmi ya gazgata haka, ya san da cewa Allah shi kaɗai ne ke iya halitta. Ba a neman haihuwa a wurin kowa sai a wurin Allah. ‘Yar uwata, idan kika je wurin boka ko wani kika je ya taimaka miki da haihuwa, me kika aikata? Shirka. Wa iyazu billah, Allah ya kare mu ya tsare mu. Saboda shi boka baya iya bada haihuwa. Wannan cikin aikin Ubangiji ne, kuma shi kaɗai ke iya halitta. A cikin Suratul Fatiha aya ta 2 mun jiya inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wato dukkanin godiya sun tabbata ga Ubangijin talikai wanda ya halicci komai da kowa. Idan muka je ga tauhidi Kashinsa na biyu akwai tauhidil uluhiyya, wanda ya danganci kaɗaita Allah a wurin bauta shi kaɗai. Tauhidil uluhiyya, kaɗaita Allah a wurin bauta shi kaɗai. Wannan tauhidi yana koyar da mu da mu kaɗaita Allah a wurin bautarsa. Bautar Allah suna da yawa, akwai addu'a, akwai sallah, akwai azumi, akwai yanka da ake yi ta dabbobi don sallah ko don a ci kaɗai, duk suna cikin mi? Ibada. Addu'a babbar ibada ce, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da cewa ita addu'a bauta ce. Idan za mu yi roƙo, wa za mu roƙa? Allah shi kaɗai za mu roƙa, domin wannan ibada ce. Akwai tauhidi na uku wanda ya danganci tauhidi na siffofi da sunayen Allah, wa'annan da ya siffantar da kansa da su a cikin Alƙur'aninsa mai girma da kuma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya siffantar da shi a cikin hadisai ingantattu. Dole ne mu gasgata haka, mu yi imani da hakan ba tare da shakku ba. Dole mu gasgata wa'annan sunaye na Allah da kuma siffofinsa. Duk siffar da Allah ya ambaci kansa da shi, dole ki gasgata haka ba tare da tambaba ba, ba kina tunanin wai haka na, shin ya za a yi a ce yana kaza? A'a, a matsayinki na musulma mumina mai imani, dole ki gasgata haka idan kina son tauhidinki ya inganta. Shirka, idan mun ji tauhidi za mu faɗa shirka, saboda kishiyoyin juna ne. A taƙaice, ita shirka tana nufin haɗa Allah da wani a cikin bauta. A'a, ko kuma ma gaba ɗaya ki bauta ma wani Allah. Shi Allah ba a haɗa shi da kowa. Ita shirka tana da kashe-kashe waɗanda a dunƙule a taƙaice za mu iya taƙaita su zuwa ga kashi biyu: shirka babba da shirka ƙarama. Shirka babba ta ƙunshi juyar da dukkanin wani nau'i na ibada zuwa ga wani Allah. A baya na gaya muku ibadodi waɗanda Allah kaɗai ake yi ma, kamar addu'a, kamar in za ka yi alwashi, kamar in za ka yi yanka, Allah kaɗai ake yi ma. To idan ka yi ma wani Allah su, ka aikata babban laifi, ka aikata shirka kuma babba. Sannan kuma ba za ki nemi taimako ba wurin kowa sai wurin Allah. Idan za ki nemi taimako, ki nema wurin Allah, domin ita shirka babban zalunci ne. ‘Yan uwana mata, ina so in jawo hankalinku cewa mafi yawan shirkokin da ke afkawa a ciki saboda abokan zamanmu ne, saboda mazajenmu da aka ce mu yi musu biyayya mu nemi aljanna ta sanadinsu. To saboda su ne ke aikata shirka, wanda wannan babbar hasara ce. So sai mu kiyaye, mu yi riƙo da tauhidi a rayuwarmu, domin ita shirka tana kai mutum ga azaba dawwamammiya. Allah ya kare mu da ita. Idan kina fuskantar wata matsala, ki sani da cewa babu wanda ya san gaibi sai Allah. Idan kika je kika ce ma boka ko malam boka ko wani malam, to ya za a yi, ni mutum biyu na ka son ɗiyata, to ban san wai wani arzikinsu zai haɗuwa ba. Allah ya ba boka wannan sani? Wa adda wannan sani? Allah shi kaɗai. Shi za ki dage ki roƙa, ki ƙasƙantar da kanki, ki kira shi da sunayen shi masu tsarki kuma ki roƙe shi. Idan kika je wurin boka, kin yi shirka. Ba shi ba, duk wani abu na rayuwa, idan kika je wurin wani ko kuma kika nemi taimako na matattu, wannan ma yana daga cikin shirka babba. Waɗanda ke cikin ƙabarinsu, Waɗanda ba za su iya amfanar da kansu ba da ke da komai, kuma ba su ma san lokacin da za a tayar da su ba daga wannan dogon zama da suke yi na cikin ƙabari. To lallai kin aikata shirka babba. Lokaci yana gudu sosai. A taƙaice, abu da nake son in janyo hankalinmu da shi, ‘yan uwana mata, akan wani abu da aka fi ce ma mallaka. Ana amfani da samun son miji a ce a mallake shi. Jama'a, wa ke mallakar rai in ba wanda ya halicce shi ba? Wa ke mallakar rai? Sai Allahn da ya halicci rai. Ai mun san da cewa akwai sinadarai da itace da kullum malamanmu suna faɗi tashi da gaya muna yanda za mu gyara kanmu, mu tayar da martabanmu na ‘ya'ya mata, wanda kullum muna ji. Amma shi wannan mallaka bai inganta ba, wurin boka ake samo su, a yi rubuce-rubuce da layu, a ce ki kai ma kuturu ya ci, sannan ki kai ma mijinki ya ci, don ki mallake shi, ko kin aikata wani abu na zalunci cikin gida ko wani abu, ba zai iya yin magana ba. Wannan ba daidai ba ne. Sannan kar ki manta, kamar yadda takenmu ya ce, ke ce uwar al'umma, gare ki ne ‘ya'yanki za su gani su kwaikwaya. Idan ‘ya'yanku suka tashi gabanku suka cimma kina shirka, abu kaɗan zai faru za ki sheƙa, bari mu tai mu je mu haɗa ma malam, to bari mu je mu biɗi taimako, bari mu tai mu gani. Idan ‘ya'yanki suka koyi haka daga gare ki, ya za su zamo? Za su zamo su ma masu shirka. Abu ba abu ba, ko abu an ka raba ba a ba ɗanki ba, za ki ce bari in tai in faɗa ma malam, ba dai da ni ba, ni za a raba abu a hana ma Khalifa, bari ku gani. Komi baki koyi bar ma Allah ba, sai kin haɗa da ƙulumboto da shirka. To lallai kina koya ma ‘ya'yanki, kuma kar ki manta zai kai su ga azaba dawwamammiya. To a taƙaice ina kira ga ‘yan uwana mata da mu yi riƙo sosai da tauhidi, mu inganta tauhidin mu, mu gina tarbiyyar yaranmu da ruhinsu akan bin tauhidi. Mu sani shi ne kaɗai zai ba mu aminci, ya shiryar da mu a nan duniya, kuma ya kare mu da shiga wutar jahannama dawwamamma. Insha Allahu zan taƙaita a nan domin ana ta nuna min lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.